Juma'a in kai bacci, kai wanka, kai bacci, yanzu wankan ya ɓaci. Amma banda inda ka ci abinci, kuma ɗan cin abincin wanda yake kaɗan, kamar ɗan zoɓaro da ne aka yi maka, za ka kakkata maka ce dan Allah ga zoɓon nan kwat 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 ka shanye abinka, wanda ba sai ka sake wanka ba. Ko ka ga wata ɗan indomi a tsaitsaye, jajjefa don Allah ka sha ruwa, duk ka zama kana ta haƙilo za ka yi furi huɗu ba kafin liman ya zo duk ka ƙosa. A ka ɗan jefa ka yi wankan juma'a, to ba laifi. Don Allah an fahimta? Wannan babu laifi. Amma in abinci ne aka zauna aka ci sosai bayan ka yi wankan juma'a, to wankan ya ƙare, ya tashi, sai ka sake wanka. Ko sai ake ana fitowa daga wankan juma'a, mutum ya sa kayansa, ya fesa turare, ya tafi masallacin juma'a. Na'am.
تهجير حسن.
Wa tahjiru, yin jijjibi tafiya masallacin juma'a da wuri. Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. Malam ya ce hasanu, bari ma ai mustahabbu, abu ne da ake so, saboda hadisin da ya zo manzo Allah ce wanda ya je masallacin juma'a a sa'a farko, marra fi sa'atil ula faka annama qarraba ne badanata. Wanda ya je a sa'a farko kamar ya ba da kyautar sanuwa ne guda ɗaya, badana ko a ce taguwa. Wa man raha fi sa'ati saniya, wanda ya je a sa'a ta biyu, faka annama qarraba baqarata, kamar yayi ibada ga Allah ne da saniya. Wanda ya je a sa'a ta uku, faka annama qarraba kamshan, kamar ya ba wa Allah kyautar rago ne. Wa man raha bi sa'atin rabi'a, wanda ya je a sa'a ta huɗu, faka annama qarraba dajajata, kamar ya ba wa Allah kyautar kaza ne. Wa man raha fi sa'atil khamisa, amma wanda ya je a sa'a ta biyar, faka annama qarraba baydatan, kamar ya ba Allah kyautar kwai ne. Iyayen mu Allah ya saka musu alkhairi. Karfe 10 da addinin yake ruhi ya shiga cikin mutane, ƙarfe 10 ka san babanka ya shirya ya tafi masallaci. Ni na san wannan lokacin da iyayenmu haka suke. Mutum yana nan wani adadi ya buge zai yi, wani sauka alkur'ani zai yi kafin liman ya zo, wannan zaman da zai yi, wani dala'ilu zai sauke, wani alburda zai, kowa da abin da zai yi a cikin masallaci idan ya je yana jiran liman ya zo. Sanda ibadar da imanin yake a cikin mutane, duba da wancan hadisin. To amma Allah ya saka Imam Malik da alkhairi, sai ce ai itibari da wannan hadisin fa, sa'ad da ake magana sa'a ce i'tibariya la falakiya, sa'a ce i'tibariya la falakiya, ba wai ta awa agogo ake lissafa.